Wato jama'a, da Allah duk wanda ya ci karo da wannan bidiyon ya min sharing ɗinsa, musamman 'yan Nijar. Yau zan nemi wata alfarma a gun shugabanninmu masu albarka, wato gwamnatin sojan Nijar kenan. Wato musamman ga shugaba mai albarka, shugaba adali, shugaban da ya zo domin ya ceci ƙasa kuma ya ceci 'yan ƙasa, kuma shugaban da ya zo ya kwato 'yancin ƙasa kuma domin 'yan ƙasa su amfana da ƙasa, wato dai aikin gida ne ga baki ɗaya. To a bisa dukkan alamu dai mun ga kiran da shugaban matasa, ko kuma ce shugaban zaman lafiyan Afirka, shugaban zaman lafiyan Afirka, wato ambassador, wanda ba wai na Nijar ne kaɗai ba, na Afirka ne, saboda mun ga yadda yake ziyara ziyara a cikin Nijar, kuma ya tsallaka ya shiga Najeriya ma yake ta ziyara ziyara, wanda duk wanda yake kallon, yake bibiyan ambasadan zaman lafiya na Afirka, wato na Nijar, ya tabbatar da cewa shi ba wai yana ƙoƙarin haɗin kan Nijar ba ne ko kuma da 'yan Nijar, yana ƙoƙarin haɗin kan Afirka ne baki ɗaya. Shugaban zaman lafiya da ambasadan zaman lafiya ya yi kira a kwanakin baya ta kowane ɓangare, kuma gwamnati mai albarka, gwamnatin Tchiani, ta duba masa. Asali ma duk inda zai je taro da kuma kira da za a yi akan zaman lafiya da kuma kira da za a yi akan wasu bukatu na talakawa, ana ba sa matakan tsaro kuma ana ba shi damar ya yi wannan taron a duk inda yake so ya yi a Nijar, ko da ku a cikin daji ne. To akwai wani korafi guda ɗaya da sama da shekara ɗaya muka ga ambasadan Nijar zaman lafiya yana ta yin sa, wanda za a iya cewa dai ya yi roƙo da safe, ya yi roƙo da dama, ya yi kira akan cewa a duba wa gwamnatin Tchiani, wato gwamnati mai albarka ta sojoji, ta duba irin matsaltsalin da suke faruwa, musamman tsakanin masu layukan waya, wato kamar irin su Moov, su Airtel da Zain da kuma Orange, wato na Nijar kenan. Wa'annan layuka dai duk wanda yake cikin Nijar ya san da su, kuma ya san yadda suke azabtar da mutane da tsadar data, wanda kowaye ko ɗan Najeriya ne ya je ya tabbatar da cewa ana azabtar da su a tsadar data. Wanda shi ambassador da kansa, na ga wani bidiyon sa da yake cewa a duk wata bai kashe kuɗi ba a datarsa kaɗai, yana kashe jaka 200 zuwa jaka 180. Wannan yana daɗe ta a data kawai. Kuma duk wanda yake Nijar ya tabbatar da cewa jaka 200 fa ba ƙaramin kuɗi ba ce, salaran wani ne, wallahi salaran wasu ce jaka 200. To ana ta kira akan cewa a ɗan sassauto, kamar wanda yanzu ina tunanin cewa a duk Afirka ba inda ake tsadan data sama da Nijar a duk yanzu. Wanda kuma wannan datar majority mu ne muke amfana, mu ne ya shafa, saboda duk inda ka ji an ce data, zaka tabbatar da cewa matashi ne wanda yake da babbar waya ko dan gwagwarmaya ko dai dan wani business. Kuma haraka yanzu ta zama ta kasuwanci, ta business gabaki ɗaya, sai dai da wannan datar da muke yi. In sako kake so ka tura, dole sai da wannan datar. In komi zaka yi dai. To shine muke roƙo gwamnati mai albarka, gwamnatin Nijar, ta yi kira ga wa'annan 'yan layukan, wato wanda lissafo muku, da Airtel da Moov da Orange da dai da Orange da sauransu, su yi kira a zauna da su, a yanke musu ka'ida ga yadda za su dinga sai da data. Idan kuma suka ƙi yadda, duk da dai an musu sun ƙi yadda, to shugaba mai albarka, shugaban ƙasa, zai iya koran su ma baki ɗaya, tunda daman na Faransa ne. Kuma kafin ma su ɗin an kori waɗanda suka fi su. An kuwa kamfaninnika da yawa na Faransa, mun tabbatar da cewa gwamnati mai albarka ta kore su baki ɗaya. To barantana kuma su. Kuma a yau idan shugaba ya niyya, wato shugaba Tchiani da shi da sojojinsa masu albarka, idan suka yi niyya, za su iya zuwa kowace ƙasa, ko kuma za su iya ƙirƙiran sabis ɗinsu da kansu, ko kuma ma su gayyato wata ƙasa, a'a China ce, ya Rasha ce, a'a Iran ce, a'a ƙasashen dai da ba su haɗa alaƙa da wa'annan Turawan ba, su zo su kafa kuma su saida a yanda ake so a saida. Duk ma ba kai a yanda gwamnati ta sa kuma take so a saida. To ya kamata a gane cewa shi harkar midiyan nan, wato ba wai yan zage-zage ko kuma masu yaɗa batsa ko kuma a mujauratun su kasuwancin ma na ƙasa na duniya gabaki ɗaya allaka daga wannan datan ne. Kowa yana so ya ɗan yi alaƙa da shi, yana so ya shiga duniya, yana so a kamar yadda ake ƙoƙari a taimaki kowane ɓangare talaka ya samu sauƙi. To muna kira ta wannan ɓangaren ma gwamnati mai albarka ta sa baki, ko kuma ce ta sa ido akan kiran da ambassador ya ci gaba da yi mata sama da wajen shekara ɗaya akan a duba a rage kuɗin datan nan, saboda yanzu kaf Afirka a gaskiya ba inda ake tsadar data wallahi sama da Nijar. Don wa'annan da kuke gani, wasu 'yan Libya da 'yan Turai ɗin nan, wallahi duka mu jauratun idan muka gaya muku yadda muke amfani da data, mu kusan kyauta muke amfani da data, mu san mu sa kuɗi ba, tunda gida ma akwai wifi. Idan ka zo shago da wifi, sai dai kaga dama kawai ka sa kati saboda kiran waya. Kiran waya ma sai akwai service din da akwai line, akwai datar da zaka yi wanda kira kowane layi a cikin ƙasa zaka kira har sai wata ya ƙare, kuma a sauƙi. Ba mu ma san me tsadar data ba. To mu 'yan Afirka mu jauratun mu tsadar data yana damun mu. Duk da Najeriya ana cikin tashin hankali, akwai abubuwa da yawa da suke damun mu, amma za ka samu mun fi Nijar sauƙin data 100%.
To shine muke kira kuma duk waɗanda kuke ganin su na Libya nan, na ina na ina nan, yau idan mutum ya sake ya dawo gida Najeriya, ya dawo gida Nijar, wallahi ko ya daɗe yana posting, za ka ga bai wuce ɗauki wata 1, wata 2 ba, sai dai kuma daga nan jifa jifa. Ba don komai ba ne, saboda tsadar datan ne. Za ka iya kashe 100, jaka 200 ne a wata, ko kuma jaka 150, duk ba za ka iya ba. Saboda haka muna kira ga gwamnati mai albarka, don Allah ta dubawa 'yan ƙasa, ba wai 'yan waje waɗanda ake ganin su kullum a midiya ba, a su sai riga sun tsallaka suna cin albarkacin wata ƙasar ne, kuma su kusan kyauta suke yi. To a duba wa 'yan gida, wanda akwai waɗanda suke so su taimaka wa ƙasa, akwai waɗanda suke so su ceci ƙasa, akwai wanda suke so su kawo ci gaban ƙasa ta dalilin datan nan, akwai kasuwanci ga baki ɗaya. To a duba wa matasa, a sauƙaƙa wannan abin da yaro da babba da budurwa da matasi da ɗalibai da kowa yake dogara da ita. Karatu ne za ka yi da ita, neman kuɗi ne da ita, bincike ne da ita. To kuma sannan a duba yanayin ƙarfin da ƙasar take ciki, a duba, a sassauta, a sauke wannan abubuwan. Ya shugaba mai girma, wato shugaban sojoji gabaki ɗaya, shugaban sojoji gabaki ɗaya, za mu iya cewa a General Tchiani, dan Allah a duba kiran ga ambassador yake yi, a dube shi. Saboda haka a ci gaba da yi min sharing ɗin wannan bidiyon.